بهم مما يضرهم وتزويدهم بكل ما ينفعهم ويرفعهم. لقد آن الأوان لاشتغال الآباء بالمهمات المناطة بهم وتحمل مسؤولية رعيتهم، وترك ما فيه بعضهم من قضاء وقته في توافه وتراهاب وسهر إلى الفجر بالمقاهي والاستراحات. إن أولادنا الذين هم أكبادنا وزرع نفوسنا وأنفس وبهجة قلوبنا، بجانب كون وجودهم نعمة إذا صلحوا ونقمة إذا طلحوا. قال تعالى: إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم إنهم أمانة ومسؤولية في أعناقنا. يقول عليه الصلاة والسلام فيما رواه إمام مسلم عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالأمير الذي على الناس راع وهو مسؤول عن رعيته، والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم، والمرأة راعية على بعلها وولده وهي مسؤولة عنهم، والعبد راع على مال سيده وهو مسؤول عنه. ألا فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Ya ku yawa masu girma, kutubarmu a yau tana tsokaci ne da alloban da ya rigaya muna cikinsa dumu-dumu sai wanda Allah ya samar. Makamin da abokan musulunci suke amfani da shi kuma kusan sun yi nasara, ma iya cewa kashi 70% sun yi nasara da amfani da wannan makamin a kanmu. Wannan makamin shine makami na shaye-shaye. Shaye-shaye, shaye-shaye a yau suna amfani da wannan makamin kuma gashi sun yi nasara, domin ababen da ke faruwa a cikin al'ummominmu a yau abun takaici, abun bakin ciki, abun tashin hankali, bai yiwuwa sai an mu'amalanci shaye-shaye, kayan maye. A wannan satin kowannenmu na ji a jikinmu har yanzu a ce kai ne ka bar gida ka fita nema, kawai sai a kira ka ka dawo, sai ka zo ka tarar da iyalanka guda shidda da mamansu ita ce ta bakwai a shimfide an yanka su. Ya za ka ji? Duniyar sai ka gwammace ma da kai in nema aka tafi da kai, bi ma'ana aka hada da kai a tafi ga baki ɗaya, don ina za ka fara? Yaran kuma sun dawo daga islamiyya akan abun da kilan bai taka kara ya karya ba. Kai in ka sa kanka matsayin wannan mahaifin, ana cikin hakar a garin Kano kuma har wa yau sai yaran unguwa su tashi da makamai a hannunsu Su ce za su kai hari ma abokan adawansu a wata unguwa, a je a gwabza. A hakan kuma suka yi kone-kone, kamar yadda hukumar 'yan sandan jihar Kano suka fitar. Babu kuma wa'yanda ake tsammanin su suka kai wa juna hari, ba ɗaya daga cikinsu da aka jimawa, sai wa'yanda ba su ji ba, ba su gani ba. An kusa cin mu, ko kuma in ce an riga an ci mu, an ci mana, an kuma tashi an rinjaye mu. Ina muka dosa? Me ke faruwa? Babu abin da ke iya kawo wannan in ba shaye-shaye ba. Iyaye a yau sun koma suna goyon bayan 'ya'yansu, ba mai so a wa ɗansa fada. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ita ce babban wasiyar da Allah madaukakin sarki ya wa bayinsa muminai. Babu kuma wata wasiya da nasiha da ya kai girman wannan ga mai hankali. Babu wasiya da ya kai wannan kuma bawa ya yi aiki da ita, ya bi tafarkin wasiyyan nan, ya kuma aikata duk abin da yake yiwuwa ga kai ga samun wannan ko cimma wannan wasiyyar na tsoron Allah madaukakin sarki. Mu yi riko da wannan wasiyyar a ɓoye da kuma a bayyane. Abin da ke sanya mafiya yawan mutane a yau su fada cikin ayyuka na sabo, watsi da rashin tsoron Allah madaukakin sarki ne. Gajiyawa da suka samu da rauni da suke da shi game da abin da ya shafi jin tsoron Allah madaukakin sarki. Allah da kansa ya yi kira ga muminai da su ji tsoron Allah madaukakin sarki hakikanin jin tsoronsa, kada kuma su bari mutuwa ta riske su face suna musulmai masu mika wuya. Ya ku uwa masu girma, lallai addinin nan namu ta musulunci miƙaƙƙe na kwadaitar da mu ga mu kula da kiyaye ababe guda biyar, wanda wani yare ana ce da su makasidu shari'a alkhams, manufofin shari'a guda biyar. Wasu akan ce ad-daruriyat al-khams, ababen da suke tilas guda biyar a kare su: addini, rai, hankali, nasab da kuma dukiya. Wayannan abubuwan guda biyar su ne manufofi ta shari'a musulunci da ko da yaushe yake ba su kariya. Duk abin da kuma zai kawo tsaiko ko matsala ga wayannan ababen guda biyar, musulunci baya wasa wajen kauda wannan abun. Duk wani abun da ya nufaci wayannan ababen guda biyar da hari, tsayuwa ake gabaki ɗaya a dunkule a waje ɗaya a yaki wannan abun. Duk wani abun da zai so ya hana mutane bautawa Allah madaukakin sarki, yakansa ake yi gabaki ɗaya. Duk wani abun da zai zo da zai jawo salwantar rai guda ɗaya, guda ɗaya, haɗuwa ake gabaki ɗaya wajen yakar wannan abun. Haka nan duk wani abun da zai zamo dalilin gusar da hankalin ɗan adam da Allah ya mutunta, ya girmama, ya azurta shi da hankali, Haduwa ake yi wajen yakar abun. Haka na duk wani abu da zai zama dalili na tuhumar wani ko lalata dangantakar, a ce an haifi wani ba ta hanyar da ya dace ba, ƙoƙari ake a hadu wajen yakar abun. Hakanan salwantar dukiya. To gashi yau makami na cimma da lalata wayannan ababen guda biyar a yau, ba za ka yi tafiya ka yi tattake na kilomita 1 ko rabin kilomita ba, face sai ka tarar da inda ake cin kasuwar wannan abun a fili. A fili. In baka misali, ka bar wannan masallacin ka nufaci junction, Banex Junction, sai ka tarar da point, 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 point inda ake sai da kayan maye a fili, ba kunya. Kai, yawo ma ake yi ana tallarsa, masu sayan da masu sayarwa sun san juna. Ko a kuskure in ka yi fakin mota, sai ka ga mutane biyar sun nuface ka, da zarar sun ganka haka za ka ji kawai, don sun ga cewa kai baka ciki, ba harkanka ba ne ba. Kayan maye. Matasanmu majiya ƙarfi, waɗanda nan gaba a ce musulunci zai yi amfani da su wajen ɗaukaka addini, an gusar da hankulansu. Me ke faruwa? ‘Yan daba, duk abin da za a fara wa lalata mutum hankali, wato future na al'umma da shi, in har aka fara ba su ƙwaya, to kwayan ne in ka duba ‘yan kabu-kabu yau mafiya yawansu suna mu'amalantar me? Suna mu'amalantar me? Kwaya. Kaga mutum ya hau mashin, in ya fara gudu, gani yake titin nan shi kadai ne ke kan titi na, ba kowa kuma. Shi kadai ne. Kaga ka tsaye da mutum, kana ganin kammalalle ne, sai ka ga nan da nan ya durkusa. Ga su da ladabi. Ga su da ladabi. Kallon kowa suke bai da hankali, su kadai ne masu hankali. Don a lokacin an riga an sa musu wani abu a ƙwaƙwalwa da suke ganin wata, sun riga sun tafi wata duniya. Kai in ne suke kallon yanzu kai ne bakauye. Mutum ya fidda makami ba tare da ya ji wani abu a jikinsa ba. In ba haka ba, me zai kai mutum na cikin hayyacinsa? Nuna makami ga ɗan uwanka haramun ne a musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya daga cikinmu duk wanda ya ɗauki makami ya nuna nuni kawai ma ɗan uwansa musulmi. Wani yake ban labari, ya ce, "Malam, baka fita da dare ƙarfe 9, ƙarfe 10?" Na ce, "Ina, ai nai sallar isha'i, in dai ba wani abu ba, ba na barin gidana, ina cikin gidana in dai nai sallar isha'i." Ya ku ‘yan uwa, me ke faruwa? Me ke faruwa? Yau garuruwanmu, a cikin gari baka tsira ba, ka fita wajen gari baka tsira ba. Ana cikin haka, a karamar hukumar birnin menene Isa da menene Sabon Birni, a ce an kori mutane, an ba su awa 24, kowa ya bar gari. Kaga mutane da yara da mata an da bar gari, amma ina za a ya ba sani ba. Ba sani ba.
A kasanmu. Idan kuma ka zauna kana jira, kai ka jawo. Sannan kuma a ce ba gane shi ba, wane ne sunan shi ma? Menene? Turji. Wai ba za a iya kama shi ba. A yaushe ne jami'an tsaronmu lalace wannan ya kai haka? Wanda jami'an tsaronmu har ƙasashen waje sai da suka je suka tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, amma na kasansu ya gagare su. Me ke faruwa? Ya ku 'yan uwa masu girma, shaye-shaye ba abin da baya iya kawowa, ba abin da kuma baya iya saka mutum aikatawa. Gashi an shigo, ina tabbatar mana, ko daga nan yanzu kana fita kai nan wajen traffic, 'yan daba, gungun daba, daba, 'yan daba, 'yan daba, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ‘ya'yanmu ne. Abin takaici, ka tambaye shi, "Me sunanka?" Ga kyakkyawan suna. Iyaye, me ke faruwa? A yaushe ne wannan lalacewan ya kai haka? Kaga yaro ɗan shekara 7, 8, 10, uwar da ta tsugunna tana Allah Allah ya fita, ta iya barin ɗanta, ta sallame shi ma duniya. Sannan yaron nan ya koma da kuɗi, lokacin ya zama ɗan albarka. Yaye ya samo kuɗin? Me ke faruwa? Me ke faruwa? Wannan na Kano, wannan na Kano, wai a baya shaye-shaye, a an ce ko maganan gado ne ke tsakani, a ko to ka ji matsaloli. Kuɗin ma ka wahala ka nema, kwangilan ka yi, aka gamu da gwamnatin kuma da take da wato bakar zuciyar rashin biyan su 'yan kwangilan. Ka bi ka wahala, ka yi awa 5 kana bin kudinka, a ƙarshe ka samu kuɗin nan. Idan ba ka yi aikin alkhairi da kuɗin nan ba, kana mutuwa ga irin abin da ke biyowa baya. More abin da Allah ya azurta ka da shi, ka wa kanka jari da za ka mora a gobe kiyama. In ba haka ba, wallahi kana barin su ga irin abin da ke biyowa baya. Nawa nawa ba a gani ba. Shaye-shaye kan gusa da hankulan matasanmu, su yi watsi da hasken musulunci, su koma ma rayuwar dabbanci. Wanda ya fi ƙarfi shi ke samun yadda yake so, da mazan kuma da matan ba za ka iya rarrabewa ba wajen mu'amalantan kayan maye, da magidantan da iyalan ba za ka iya bambancewa ba. Me ke faruwa? A yaushe ne lalacewan ya kai haka? Ga shaye-shaye nan ya mana katutu, kamar yadda wani kwamishinan da aka taba yi a Kano ya ce, ya maza menene ƙwaya, wane ne ƙwaya, menene, har ma aka sanya mai mene? Na? Kwaya, ƙwaya, komai ƙwaya, a gidajenmu ƙwaya, a makarantu ƙwaya. Kana karantarwa a makarantar sakandare a yanzu, idan za a yi shara da safe, in ka ga sobo, an da san sobo ko a cikin gora ko? Sai a hada mai, kana tunani kamar ko yaron ya manta ne, ba mantawa ya yi ba, akwai abubuwa da ya zuba a ciki.
Wanda in ya zo washe garin sai ya kurba, sai ka gan shi ya yi high. Kana cewa "Sit down," in ya harhare ka, kai a matsayinka na malami dole kai ma ka shiga taitayinka. Me ke faruwa? Labarin nesa har ya shigo cikinmu. Su in ma ka gan ba su tsira ba. Shi yasa duk lokacin da mutum zai gina ramin mugunta, kada yi zurfi ko? Don in ya zo, ba shi yasa su ma American sai ka ga yaro ma dai kawai ya shi da bindiga, ya dubi iyayensa kawai fara ratatatatatatar. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku ba ma kawunanku kariya da na wanincinku, ku girmama rayukan juna, kada ku wa juna ta'addanci, kada ku ringa ɗaukar rayukan juna ba tare da hakki ba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala na sane da abun da kuke boyewa da kuma wanda kuke bayyanawa. Ya ku matasanmu, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku kasance majiya ƙarfi wajen ba ma addininku kariya, ku dogara ga Ubangijinku, ku ƙarfafa niyoyinku, ku inganta niyoyinku, kada ku sanya kawunanku bayi ga shaye-shaye da mu'amalantar kayayyakin maye. Ba inda wannan zai kai ku. Dan jin daɗi ne da kuke tunani za ku samu a mana lokaci kadan, sannan ku koma ku zamo lalatattu. Ba ku tsinana wa kawunanku komai ba a nan duniyar, ku kuma gamu da Allah madaukakin sarki cikin hushinsa. Allah ya mana kariya a hakan. Ya ku iyaye, lokaci ya kawo da kowa ya zabura wajen ba ma 'ya'yansa kariya daga dukkanin abin da zai cutar da su, ya masu guzuri da abin da zai amfane su kuma ya ɗaukaka su. Ya ku iyaye, lokaci ya kawo da za ku shagaltu da ababen da suke muhimmai wajen tarbiyyar 'ya'yanku, ku kuma ɗauki ragamar kulawa da su, ku yi watsi da dukkanin wani abu da zai zame masu fitina a duniyar, su gamu da hushin Allah kuma a gobe kiyama. In yaro ya fita, yaushe ya shigo gida, ina yake zuwa? Sai ka ga yaro ya je wai yana dandalin shan shayi, 12, ƙarfe 1 yana can wai da abokanansa. Ya dawo, uban ne kuma shi yana falo yana jiran shi ya dawo. Ya dawo a buge. Mata a gidajen mazajensu, haka za ka ga mazajen za su shigo masu cikin dare, da kyar suke iya karasa shiga dakunansu. A yaushe ne lalacewanmu ya kai haka, ya ku uwa masu girma? Lallai wayannan 'ya'yan namu su ne fa muke fatan su zamo suna sanyaya mana zukatanmu. Idan har muka yi tsayuwa muka ba su abin da ya dace na tarbiyya kyakkyawa, suka ingantu suka gyaru, farin cikinmu ne. Idan ko muka bar su ma duniya, tabbas za su zama mana bala'i da fitina. Mu kuma koma ga Allah madaukakin sarki, mu ansa tambayoyi: bi ayyi zambin me? Bi ayyi zambin me? Amana suke gare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kowannenmu mai kiwo ne, sai kuma an tambayi kowa game da abin da aka bashi kiwonsa.
Shugaba mai kiwo ne a gidansa, za a tambaye shi yadda ya kula da irin kulawan da ya ba ma wayanda suke karkashinsa. Mai gida mai kiwo ne shi a game da abin da ya shafi mutane iyalansa na gidansa, sai kuma ya amsa tambayoyi game da yadda ya kula da su. Mace ita ma mai kiwo ce a gidan mijinta da 'ya'yansa, za a kuma tambaye ta game da yadda kulawa, irin kulawan da ta bayar a yayin da take nan. Ya ku wa masu girma, al'amarin tambayoyin sai ka yi 1000 ba za ka iya ba da amsan guda ɗaya ba. Nan gaba za mu zo kan hukumomi da abun ya rataya a kansu. Akwai masu gaskiya da kuma wayanda suke son a yi gaskiyar, amma fa al'amarin yanzu ya wuce misali, don ba za a samar da jami'an tsaron ba daga mala'iku, ba za a samar da jami'an tsaron ba daga aljannu, daga cikinmu ne fa za a fidda su. Idan har lalacewarmu ya kai haka, to me tsammanin ka ga mafiya yawa daga cikin wayanda za su zama jami'an tsaronmu? Mu ji tsoron Allah madaukakin sarki dukkaninmu, kowa ya zama mai kulawa ne da ɗan uwansa. A yau makwabci ba ruwansa da makwabci, makwabci ba ruwansa da 'ya'yan makwabci, kowa na cin gashin kansa ne. Idan har aka gama da wancan, tabbas kanka za a yi. Da haka dole ne mu hadu, mu hada ƙarfi da ƙarfe wajen yakar wannan alluban na shaye-shayen da ya riga ya yi katutu cikin al'ummanmu. Allah madaukakin sarki ya kawo mana agajinsa, Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da abin da ya ba mu na zuriya, wayanda kuma suke mu'amalantar wayannan kayayyakin mayen, Allah madaukakin sarki ya shiryar da su. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya su yi watsi da wayannan kayan maye-mayen da suke mu'amalan, suke amfani da su, masu gusar masu da hankali. Ya shiryar da mu, ya sa su zama mutanen kirki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.